Abu na gaba shine tsarin yadda aka tsara fuskar Office ɗin. To, shine magana akan tabs. Kowane abu da aka yi shi a Office, an tsara shi ne ya dinga buɗe shi a matsayin tab. Kamar yanzu muke gani nan gurin, sunan shi Home, wannan Insert, wannan Draw, wannan Design, wannan Layout, wannan Reference, wannan Mailing, wannan Review, wannan View, wannan Help. Wannan su ne ake ce ma tabs. Kowanne ka taba, zai buɗe maka tab ɗin shi. Wanda kai clicking, zai buɗe maka tab, ya nuna maka groups nashi na tabs ɗin da yake ciki. In ka buɗe tab na drawing, na draw, gashi; design, gashi; layout, ga yanda yake; references, mailings, review. Wannan a Microsoft kenan. Idan muka shiga Access, shi ma za mu ga yana da tab ɗin shi na Home, Create, External Data, Database Tool, sai Help. Idan muka shiga Excel, shi ma za mu ga yana da tab na Home, yana da na Insert, Draw, yana da na Page Layout, yana da formulas, data, review, view, da add in, da Help, sai Team. Idan muka shiga PowerPoint, shi ma za mu ga yana da nashi insert in, draw, design, translations, animations, slide show, review, view, add in, the help, shi ma yana da shi. To, waɗannan tsarin su ne tsarin da aka yi na tabs da kuma ribbons. In ka taɓa wannan insert ɗin, ka taɓa tab ne. Sannan wannan abin da ya buɗe maka ƙarƙashin tabs ana kiransa da suna ribbons. Wannan shine bayani game da abin da ya shafi tabs da kuma abin da muke ce ma ribbons. Wannan shine tabs da kuma ribbons.